Menene ports ko network ports? Mu ɗauki misalin gida da yake da falo, ɗaki, kitchen da toilet. Sannan kowanne a cikinsu yana da ƙofar da ake shiga ciki ta wajen gidan. Sannan kowace ƙofa tana da lambarta. Za ka iya shiga falo kai kallo, ko ka shiga ɗaki kai bacci, ko ka shiga kicin don ka ci abinci, ko ka shiga toilet ka yi wanka. Kaga kenan kowace ƙofa ka shiga akwai abin da za ka yi a ciki wanda yake daban da waɗancan. Ƙofofin nan su ne kamar ports, sannan gurin da gidan yake shine IP address. To yanzu mu canza gidan da server. IP address shine inda server ɗin take, sannan ports su ne ƙofofin da za su baka dama ka shiga kai abin da kake so ka yi. Kamar misali, idan ka je browser ɗinka ka saka www.google.com, za ta ƙara maka wannan HTTP ɗin a jiki, wanda yana nufin Hypertext Transfer Protocol. Wannan ya ƙunshi sharuɗa da aka gindaya wajen karɓar shafin yanar gizo, wato web page kenan, kuma yana amfani da port number 80, ta ce ƙofar da ake shiga. DNS za ta mai da google.com ya koma IP address kamar yadda muka yi a baya, sannan kwamfuta ɗinka ta shirya IP address da port number ɗin kamar haka. Sai ta aika shi waje. Sai a yi amfani da IP address wajen gano inda server ɗin take, sannan a yi amfani da port number ɗin nan wajen baka damar ganin shafin google.com. Bara ku gani da browser ɗita idan na shiga ne amfani da IP address da port kawai. Idan na saka 216.58.223.206, na sa colon, na sa 80, na danna enter, za ku ga ya buɗe shafin google.com kamar yadda muka gani a baya. Sannan kuma idan zan tura email, zan yi amfani da abin da ake kira SMTP. Wannan yana nufin Simple Mail Transfer Protocol, kuma yana aiki da port 25, ta nan ake shiga. Ana amfani da SMTP ne wajen aika email, saƙo kenan na kan yanar gizo. Sannan kuma wajen karɓar saƙo ana amfani da Internet Message Access Protocol ko IMAP a port 110 da kuma Post Office Protocol version 3 ko POP3 a port 143. Sannan kuma wajen turawa ko karɓar bayanai, wato file sharing kenan, kamar tura hoto ko bidiyo ko wani saƙo dai haka, ana amfani da FTP, ma'ana File Transfer Protocol, a port 20 ko kuma 21. Waɗannan ports da muka lissafo ba tsare suke ba, ma'ana ba su da encryption. Hakan yana nufin idan wani ya duba network ɗinka zai iya ganin duk abin da kake yi. Idan kana so ka gane encryption, ka duba bidiyo ɗina wanda ne magana akan yadda blockchain yake aiki, inda ne magana akan private key da public key. To akwai abin da ake kira SSL, wato ma'ana Secure Socket Layer. Wannan wata hanya ce ta tsare magana tsakanin computers ta hanyar intanet. To kamar ports da muka gani ɗazu, akwai irinsu masu SSL, wato akwai irinsu wanda suke a tsare kenan, wanda ko da mutum ya duba network ɗinka ba zai iya ganewa abin da aka saka a jiki ba. Za ku ga ports ɗinsu daban, ba irin waɗancan ba da suke unsecure. A taƙaice dai, ports wasu ƙofofi ne na yanar gizo da ake ba wa na'urori damar yin magana da juna. Ports ɗin da muke da su a duniya na intanet sun fara ne daga 0 zuwa 65535. Wanda suke kula da waɗannan lambobi na port su ne ake kira da Internet Assigned Numbers Authority, IANA kenan. Waɗannan su ne suka sassala IP address zuwa class A, B, C ɗin da muka gani shi ma a can baya. Sannan a waɗannan lambobi daga 0 zuwa 1023, waɗannan lambobi ne da IANA suka tsayar wajen connection ɗin da aka sani. Misali, abin da nake nufi, kamar 80 shine wanda ake yin HTTP, wato ake ganin web page da shi, ake ganin shafin yanar gizo. Sannan kuma akwai 25 wanda ake amfani da shi wajen tura email, SMTP kenan. Sannan akwai daga 1024 zuwa 49151. Wannan su ne masu rajista su ma da IANA, amma ba kamar na farkon ba da suke sanannu sosai. Waɗannan su ma ana amfani da su yawanci wajen connection ɗin database, kamar 3306 wanda ake haɗawa da MySQL, ko kuma 5432 na PostgreSQL database. Sai na ƙarshe daga 49152 zuwa 65535. Waɗannan IANA bata ƙayyade su akan komai ba, don haka na'urori za su iya zaɓar kowace lamba a nan don su gina hanyar magana da wata na'urar. Idan kana so ka ga ports ɗinka, ka danna Windows key a kwamfutar ka, sai ka rubuta CMD, sai ka shiga wannan application ɗin, sai ka rubuta netstat -a, netstat -a. Zai nuna maka dukkan ports ɗinka. Kamar nan za ku ga 80, Idan mun tuna, shine HTTP. Za ku ga listening, wato tana sauraron a miƙa mata peji ko kuma web page. Sannan ga 445 na SMB, service message block kenan, wannan sai dai gaba insha Allah za mu yi shi. Sannan kuma ga 5354, za ku gani an saka establish, wato wannan connection ɗin tana magana a yanzu ta cikinsa kenan.